Shi yasa da gemu da furfura da tsufa da girman malanta da kaza, wallahi bai halatta ya hana ka zuwa karatu ba. Imamu Shafi'i ya wuce shekara 60, karatu yake, sai ya tuntuɓan harshe, ya kuskuren fassara. Wata kalmar Larabci ce, ashe tana da ma'ana biyu ko fiye da biyu, sai mata fassarar da ba ita ta dace ba. Sai ga yana buƙatar ƙarin Larabci, sai ya rufe makarantar. Ya ga kuma irin wannan Larabcin ba conventional makarantu ba ne, makarantu ne na Larabawan daji. Wato wannan zai tafi ya zauna cikin Larabawa ne ya ji yaya suke yin Larabci. Sai je zauna. Imamu Shafi'i sai da ya shekara 5, masters da PhD kenan, masters da PhD, ya je ya zauna cikin Larabawa, ya kwana da su, ya wuni yana kiwon raƙumi, ya ci abinci da su, komai ya je ya jiyo yadda suke yi. Ya dawo sai sake buɗe makaranta. A lokacin sai da ya zama kamar wahayin Larabci ake mishi kai, har sai da ya zo yana cewa: "Walau la shi'ru bil ulama yuzri lakuntu yawma ash'ara min Labidi." Yace kun ganni nan na iya Larabci, Larabcin da duk abin da nake so in mai waƙa zan iya mishi waƙa. Yace ba dan waƙa in te yawa a bakin malami tana rage mai daraja ba, yace wallahi da sai na fi Labidu waƙa. To kai sai ka ce waye Labidu? To Labidu wani mawaki ne wanda har manzan Allah sai da ya jinjina mai ya ce ya iya. Har manzan Allah sai da ya ce wane ya iya waƙa a jahiliya ne, amma sai da manzan Allah ya ce ya iya, sai da ya ce tun da ake waƙa a jahiliya ba a taɓa waƙa mai gaskiya da daɗi irin tashi ba. Amma Shafi'i ya ce saboda Larabci da zai fi wannan iya waƙa, saboda ya kwankwada. Me yasa? Ya je ya ƙara karatu. Da kar ka sake kana ilimi har ilimin ka ya disashe, ka zama baka dace da zamaninka ko baka dace da wuri kaza ko wuri kaza ba. Ka rinka ƙoƙari kana updating. Kuna ganin ga tsofaffin headmastocinmu nan, su suka yi mana headmaster muna primary. In ka tafi FCE yanzu sai ka je ka gansu da jikokinsu. Da yana da grade 2 ne, ya yi Basawa Teachers College, ya yi UPE, ta yi WTC tun shekarun da. Sai ka ga yanzu ya koma ya tafi yana NCE. Da ya yi College of Advanced Studies, eh? Ya je ya samu NCE, yanzu sai kaga ya je yana B.Ed. Da yana da masters, sai ga ya je yana PhD. Sai ka ce wannan tsohon yaushe ma zai ci albarkar ilimin? Kai baka san ilimi ba ne, shi da ya girma cikin shi ya san girman ilimi. Sai ka je ka gan shi headmaster ne, tsohon headmaster, amma sai ka ga ya je ya zaunar da kanshi a NCE yana yi. In an ba da assignment ya shiga yayi, duk abin da aka zaunar da waɗannan ana yi yayi, saboda ya san mutuncin ilimi. Kuna nan cikin gari malaman bidi'a sun ɗirka muku girman kai, saboda kai ɗan ƙungiya kaza ne, ɗan ɗariƙa kaza ne, kar ka je wuri kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Sai a waye gari bayan lokaci shikenan an ture ku out of line, saboda mai ba ku da ilimin da kuma za ku ci gaba da bayarwa. Sai ka koma kuma kana ta faɗa. Don haka ku tashi, duk inda ka ji ilimi jama'a, ka tashi ka tafi. Matsala komai kankantarta, tafi ka je ka samu wane, algafata malam, eh, na ji an ce ka iya ilimin arudi, na zo ka koya mini. Akramaka Allah, na ji an ce Allah ya maka baiwa game da nahau, koya min. Na ji ka iya hadisi, na ji ka iya tajwidi, akramaka Allah, a koya mini. Duk ka'idar da ya baka kuma dole ka bi, tun daga Annabi Musa an kafa mai sharadi. Karka ce a ni ma malami ne, yaushe za a yi min sharadi? In ya ce ina bacci ba a tashi. In ya ce kullum sai ka ɗibo bokiti ruwa biyu, sai ka yi ɗibo ruwa bokiti biyu kullum, sai ka ce akramaka Allah, an gama. Gari na wayewa sai ka sawo riga ka zo ka cika bokiti abin nan biyu. Wata ran ma ka ce akramaka Allah, in na kai biyar yaya? Sai ce Allah ya ƙara ma albarka, sai ka kai. Malam Ibrahim na Tsuguna, in ka je Kano je ka dukkana sun san waye Malam Ibrahim na Tsugune. Malami ne ya je ƙaro ilimi a hannun malamin shi. Ran nan ya zo ɗaukan karatu da hantsi, sai aka ce malamin shi ya fita. Lafiya malam ya fita irin wannan lokaci muna zuwa ɗaukan karatu? Sai aka ce ai shadda gidan malam ta cika, shine ya tafi nemowa zai gyara mai shadda. Ita muna garin nan. Sai ya cire rigar shi ya zauna, daga shi sai bante. Wannan maganar ane maka 18 kaza ne, wajen 1874 aka yi wannan abin. Sai ya cire, sai ya zauna daga shi sai ɗan bante. Ya je ya farke shadda, ya kwashe ta. Kafin mala ya dawo ya gyara ta. Mala ya dawo da shi da 'yan aiki.
Ce akramaka Allah, ai mun zo an ce baka ne. Ya ce wallahi kaza kaza. Sai ya ce ai na gyara ta. Ya ce Ibrahim, Allah ya maka albarka duniya da lahira, Allah albarkaci iliminka, Allah albarkaci zuriyarka, Allah albarkaci kaza, Allah albarkaci kaza, Allah albarkaci kaza. Karamin misali shine Nasir Kabara yana daga cikin ƙananan almajiran Malam Ibrahim na tsuguni. Nasir Kabara cikin 'yan ƙanana ike, wa yake maganan manyan kuma? Saboda haka wallahi ku gane, ilimi ya kai kuma ya cancanta a tashi a tafi ko ina ne. Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce in ya tafi gidan malami ya biya mai karatu, baya sallama da malamin, sai ya samu wuri sai ya zauna. Idan tafiya ta yi tafiya, bacci ya ɗauke shi, iska ta zo ta tabbuɗo mishi ciyayi tana zuba mishi a jika. Tambayar shi aka yi, algafata malam, ga kaɗan mutsilin yaro amma da karatu da yawa. Sai ya ce wallahi duk inda na ji malami da karatu tafiya nake. Kuma in na je, ya ce ni ba da malami na, sai in zama na a ƙofar gida, in bacci ya zo in kwanta, da guguwa da iska duk ta ƙare a kaina. Malam ya fito in yi gaisuwa, malam ya biya min karatu na, sannan tafi. Ya ce kun ji yadda na tara karatun. Yaushe za ka ce kana son karatu, amma kuma girman da kake da shi da ƙasaita, a je aji sai ka harɗa ƙafa, sai ka sa wani tabaran ƙarya, sai ka sa gilashi, ka sanya ka karkata ta a gaban malaminka, wai kai ga ɗan duniya, wai kai ka ba fa zo ƙarin ilimin ne ba dan kana buƙata ba. Yau ba sai ka tsaya ofishinka kai siyasa ka ba. Ka zo gaban malaminka sai ka dubi wannan malamin, yaya ɗabi'a shi, yaya al'ada shi, menene a wurin shi mutuntawa wanda bai saba addini na ba, sai ka yi, sai ku rabu lafiya, ya sa maka albarka, sai ka je ka kafa sarautar ka ta malanta a can gaba, amma ba a gaban malaminka ba. Kar ku damu kun ga 'yan boko suna wulaƙanta malaman su. Sunna an nuna mana girman mutumin duk da ya koya maka ilimi. Musulmi ne, kafiri ne, a'a karatun da ya koya maka na Qur'ani ne, a karatun physics ne, a ya karantar da kai commerce ne ko mathematics, ko me yake karantar da kai, ka faɗi kalmar girma kuma zuciyarka ta ƙudurce yana da daraja. Domin in bai da daraja, yaya zai karantar da kai wannan abin da yake da daraja a wurinka? Kar saka maka cewa karatun boko karatun banza ne, don yana karantar da ni boko shine zai bata min lokaci. Bokon banza, za mu ci boko a lahira ne? Zauna ku ci Arabiya a lahira. So duk wannan abin jama'a, mu'amala da 'yan bid'a su ne suka rugurguza mutuncin ilimi. Amma Ahlus Sunna, malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai, suna mutunta ilimi. Shi yasa kaji dattijon arziki a Sha'abi yake cewa almajirin nan nashi, kaga wannan karatun gashi na karantar da kai shi fi sabilillah. Ya ce amma matsalar da bata kai wannan ba ma ane mata tafiyayya har aje Madina a kanta.